Murja ta daina burge ku, Malama Juwairiya ta yi tsokaci kan aikin banzan da Murja take yi a cikin al'umma da har Malam Aminu Daurawa ya tsawatar mata, amma ta gudu Legas da zama. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani jawabi da amsa tambayoyin da Malama Juwairiya ta yi, inda kafin ta fara amsa tambayoyin ta yi tsokaci kan halin da Murja take yi, tana ganin cewar ita cinyewa take yi, inda ta ce gaba ɗaya ba ta san ita abar tausayi ba ce. Me take tunƙaho da shi ne? Ko ma dai me take tunƙaho da shi, ka ba ta wasu daƙiƙun shekaru wanda hatta Legas ɗin da ta je take tunƙaho ta je, wata rana sai sun koro ta saboda an gama da babinta. Waɗanda suka kira ta ɗin babu abin da za su yi da ita sai dai su kore ta. Inda ta ce nan nan Malam Aminu Daurawa ya yi zama da su da ire-irensu da su daina abin da suke yi, daga ƙarshe sai da Murja ta zubar masa da mutunci.
Yau muna da wata a Kano da magana aka mata, Daurawa da mutuncinsa da kimarsa, yana malami irinsa, yana uba irinsa, mai taimako a al'umma, amma dai da aka so mana ɗinta, mai ta yi? Ba guduwa ta yi ba, ba barin kanan ta yi ta faɗi da tana da mafaɗi ta isa ta bar uwarta da ubanta ta tafi Lagos ta zauna.
Bara dai ku ji martanin da Murja ta yi a kan Malama Juwairiya kafin mu sa maku jawabin Malama Juwairiya. Ga abin da Murjan ta ce ga Malama Juwairiya.
Excuse me, excuse me, bakar munafuka. Ai kwa ba duniya ce. Ai kwa in haka ne Lagos ta yi mun rana. Lagos ta yi gama, billahi lazi. Masha Allahu. Tunda da na je Lagos na yi kibar, na kuma rausaya, na kuma yi kibar, masha Allah. Kuma ba uban wani ba ne ba ya tarsasa ni na daina abin da nake, ni ce na daina da karan kaina, na ga bai dace ba, da kuma yanda na ga an nuna ana ƙaunata, da yanda aka nuna min soyayya, shine yasa ni ma na give up, na saranda, nake ta roƙon Allah akan rayuwata. Amma kuma aini da aure na ban zai ina yawo a cikin mazaje karti, ƙarfe 7 na safe na fito cikin karti ina yawo ba da sunan cewa wai ni ta gari ce ko ta kaza ko ta kaza. Na baro ƴaƴana a gida, na baro mijina a gida, ƙarfe 7 na taho ina kullun da sassafe sai na baro ƴaƴana. Ai ban gode wa Allah tunda ni ban aikata haka da aure na ba, ban bar mijina da ƴaƴana a gida ba, na taho ina yawon bankada, ina yawon tambada titi can zaki yanka tsami jaka. Kuma ki ji in gaya miki, Legas ni na baro Legas, ba Legas ba ce ta baro ni. Kuma ko a yanzu ina son tafiya zan sheka wanka in ɗauki hanya. Ke kuma fa idan kina so ki tinkare ni har in kula ki mi, ki bari sai na fara tabbatar da zaman auren ki tukunna, sai na fara tabbatar da cewa kina zauna da mijinki da safiya lokacin fitarsa da aiki da zai yi ƙarfe 10 na safe ya fita, sannan kin wa 'ya'yanki wanka na makaranta, kin shirya su sun tafi makaranta, sannan kin daina cuɗanya a cikin maza kullun da kullun. Shine zaki tabbata zaki tinkare ni ki gaya min magana na ƙyale ki. Ki bari sai na tabbatar da auren ki da kin riƙe shi, sannan zaki zo ki magana a kaina. Bari ya a ce wai ta je Lagos, ta je Lagos, sai kaza sai kaza. Wace ce ke? Wai ku kuna yin magana ba za a yi muku magana ba ma? Asumawa ne ku? Su wane ne ku? Me aka yi? Uban waye san ku? Kowa tashi ta fishe shi, kuma yan iskan kanku ne. Dan haka can kiyanka da yawar ki, ban shiga harkar ki ba, kar ki shiga tawa. Ki je ki fara riƙe mijinki, ba ki duk abun mazan kwararo da sunan cewa ke ja.
To kun dai jawabin Murjan ga Malama Juwairiya. Yanzu kuma bara mu sa muku nasihar Malama Juwairiya haɗe da amsa tambayoyin. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Yau muna da wata a Kano da magana aka mata, Daurawa da mutuncinsa da kimarsa, yana malami irinsa, yana uba irinsa, mai taimako a al'umma, amma dai da aka so mana ɗinta, mai ta yi? Ba guduwa ta yi ba, ba barin kanan ta yi ta faɗi da tana da mafaɗi ta isa ta bar uwarta da ubanta ta tafi Lagos ta zauna. Za ta tafi Lagos ta zauna? To babu. Ta tafi saboda ba su da mafaɗa. Ta tafi Lagos, ta tare a Lagos, ta yi kuma tana baɗala da ta yi abin da ta ga dama. Mace ne kwana nawa ne da in kika kalle ta zaki ganta da ɗan sauran kanta, yanzu kiban ma yayi wani iri, rawan ma da ƙyar take nan da na gani, rawan ma da ƙyar take ɗaga kafa kuma ta yi rayuwa ya fara tafiya. Ke baki aure kin nutsu ba, kina gani kamar sharholiya, shedan ya ɗebe ki, kwana kaɗan ne ba wa ma zai yayan ki. Wanda suka aje ki a Lagos ma koran ki za su yi, wallahi wallahi koran ki za su yi. Kwana nawa ne a TikTok din ba a yanda suke ɗaukar nonon su tserecin su suna bayarwa, ƙarshe su zo suna kuka ba. Wa ya saki? Wa ya saki? Eh, Ko kin ki ko kin so, ke uwar wasu ne gobe. Ballantana ke da aurenki da kimar ki da darajar shi, wai dan waya ya ɗauka ki sai ki ɗauka ke wai mijinki ya ce wai mijina ne, wai sai ki ɗauki al'auran ki wai ki tura masa. Ke kika yi wayan ko ni ne wayan ko kuka yi wayan? Yaushe za mu ci gaba da wannan? To gaskiya al'amari ina kan hanya, ina gani kaman a nan zan tsaya. In akwai wani tambaya da bai gaza na minti 5 ba, sai kuma a dan dodora sai ku yi. Wataƙila akwai abin da ban discuss a nan, kuma ku da kuke nan ya dame ku da Allah, sai mu dan yi discuss kuma sai in tashi da wuri insha Allah rabbi. Ga wani nan a takarda. Na to okay. Malama, dan Allah ina neman shawara ne. Ni dai tunda na yi aure ba san daɗin aure ba, yanzu shekara 3 kenan. Gashi muna yawan samun saɓani da mijina, abin yana damuna. Gashi yana da haƙuri, amma haƙurin nashi ya kai ya kusa ƙarewa a kaina. Kuma gaskiya ban san me ke kawo mana wannan faɗan da shi ba. To wannan ma is a very good question. Ta yi magana an yi aure shekara 3 bata da ni'ima. Abubuwan da yake kawo irin wannan, na farko kullum na faɗa, idan mace kika ga bata samun ni'ima wurin kwanciya, na farko auren dole yana kawo shi. Idan gidan da aka cika matsala, don wannan estrogen da yake guiding din mace a jikinta ko da yaushe, wannan estrogen da muke magana, estrogens wani irin ƙwayoyin halitta da suke son hutawa. Idan kuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mata da kayan karau, shi yasa ake ba mu ci, a ba mu sha, mu samu wuri mu natsu, shine estrogens din suke. Yanzu shi yasa maganin mata ya fiye yawa, saboda ko da yawa, saboda zirga zirga, kai yara makaranta, ba kwanciyar hankali, kin tafi aiki, a ina na fito nan, kina ta zirga zirga, kina ta fama. To wannan yasa estrogen din ba not settle, sai ki ga baki da sha'awa. To abubuwan da yake kawo na farko dai, kamar na ce, akwai auren dole ko. Na biyu akwai cututtuka irin su na su infections, akwai kuma cututtuka na jinnu da yake kawo wannan. Muna ganewa? Sannan akwai kuma a namiji da yana da problem, ba iya gamsar da ita. In dai ba iya gamsar da ita, tabbas gaskiya ana samun matsala wannan. To wannan kamar na ciwo, muna kamar candidiasis, muna da PID, UTI, cystitis, su ashe syndrome, akwai yeast infection, akwai kidney infections, suna nan ne daban-daban irin wayannan. Akwai su PCOS ma yana da cikin abun da yake kawo irin wayannan abubuwan. So idan kika same kina da irin wayannan, medical sai a duba a gani me ne matsalar. Sannan akwai wanda muke faɗa kamar na aljanu. Yawanci idan mace tana da ashik, tana da jinnu ashik, tana da irin wannan problem. So irin wayannan matan, you'll have to sit down with them, sai a ga meye ne. Wani lokacin kamar da na faɗa, zaki samu mijin ba iya jima'i a minti 2 ne, minti 3, so ba ya kai mata wurin wuri ba, so sha'awar ta sai ya mutu, don ba ta so ta zama yar iska, sai ya ta rasa na mene. To namiji abin da yasa kullum kullum ake samun irin wannan matsalan, idan shi yana so ya biya buƙata, ke kuma ga kinan dingim. Wani lokacin ma sai ki ga mata ba ta so a yi ta kaiwa kai komo, ana faɗa kai, to tabbas ana samun matsala. Ta nema magani, gaskiya akwai mafita. Mata akwai yanda sha'awar mace yake, ko ba komi, komin lalacewa ki zaki samu da akalla ba ƙasar ba, ko so ɗaya a wata zaki iya samun sha'awa. Wannan shine don mata sun bambanta. Akwai wanda 247 tana da sha'awa, 247 tana da sha'awa, wannan tana da sha'awa. Akwai wanda ita ba ta da shi, sai don lokacin da namiji ya neme ta sha'awar zai iya tashi. Akwai wanda kwata-kwata ita haka Allah ya yi ta, amma dai za ta iya tashi, sha'awar tana tashi once in a while. Mun gane bambanci? Mun gane wannan bambanci? To wannan shine. Sannan kuma ina roƙon mata, idan kika samu irin wannan matsalan, ina ba da shawara ko da yaushe ki samu habbatu sauda, ki tafasa shi, ki dinga shan shi da zafi da zuma. Wani lokaci idan mahaifanki akwai sanyi, akwai matsala. Ki yawaita lalle, normal lalle, natural lalle, ba irin lalle zane-zanen da ba, natural lalle, musamman a tafin kafanki, yana tarewa mace ni'ima. Sannan abin da ya biyo baya shine ki daina abubuwan da zaki dinga dariya kakal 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 anyhow din. Dariya na bata hormones din mace, yana iya kawo miki wannan matsalan shi ma. Muna ganewa? Sannan kuma zaki iya samun kaman su lemon grass haka, su na'ana, ki tafasa shi, ki sa zuma ya zame miki shayin ki kina shawa, abin da zai sa dai mahaifanki yayi zafi. Sannan akwai kamar luban zakar, shine Arabian gum ko Arabic gum ko, sai ki tafasa shi ma ki dinga sa zuma ciki kina sha, yana ƙara wa mahaifa dumi. Sa'annan da same time ana iya tafasa habbatu sauda a dinga tsarki da shi. Da in yayi dumi haka din da baki dinga, in yayi kika tafasa shi yayi miki daidai, sai ki dinga wanke al'auran ki da shi. Insha Allah rabbi zaki samu sauƙi. Sannan malama, a bani shawara, mijina yana aikin uniform, baya zama gida sosai, kuma yanzu yana neman aure. To gaskiya al'amari, kin san su maza ba su san wannan ba. Wanda ta rubuta wannan takardar ta sani cewa yanzu lokaci ya, ban san yaranta nawa ba, lokaci ya kai da yanzu za a ɗauki amaryar ne a tafi da ita. Wannan shine problem ɗin.
Wannan shine problem. Karshe za a amma karshe za a zo a ce eh, magana ne na gaskiya. Karshe za a zo a ce eh, to yana zama shi kaɗai ne, ya zai yi? Zai manta da cewa shi ya zauna da ita all along, ya dumping ɗinta a nan. Yanzu lokaci ya shan ai ɗazu na faɗa, na ce muna da maza iri iri. Lokacin da ya kamata ki tackle problems ɗinki, ba za ki tackle ba. Idan har akwai matsala, kin ga mijinki yana da wannan matsalar, me ya kamata ki? Waliye da wakilai, na faɗa, na sake na faɗa, me amfanin su? Akwai abin da na manta ban faɗa a cikin wannan ba. Duk lokacin da kika ga namiji yana neman yarki, ko kika zauna zaki auren mutum, kika ji ana cewa ai zafin ransa ma ba mai, ko gidansa ma ba mai iya masa mafaɗa magana, ba shi da mafaɗi, wallahi shi kan zafin rai, duk tsoronsa suke ji saboda, to ki sani ba mijin aure bane. Duk ɗa namijin da ba shi da mafaɗi akwai problem. So ana neman waliyi ne da wakilai wanda za a ɗora akan auratayya, wanda idan sun ce ayi za a yi, wanda suka ce a bari za a bari. Yarinya tana zaune tana karama, kana can aikin uniform, idan dai kana ɗaki, ɗauke ta ka tafi da ita, domin kai ɗin nan ba za a ce baka laifi ba a rayuwa. Ka je a ɗauke ta a je a kai, amma sai a ce a'a, a batta, a batta kawai. Kina uwa ko kina ya, ƙaninku ko ɗanku ya yi aure ya ajiye mata nan, ya je wata 3, wata 4, wata 5, wallahi ko ɗanku ban wane ne ba zai iya zauna ya kama kansa ba. Sai da ya yi masturbation, tunda ya riga ya ɗanɗana mace. Is either ya yi masturbation ko kuma ya fara biye-biyen mata ko a samu matsala. Wannan shine. In ko yana da mata da za a tsare mutuncinta, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita mana, ya ɗauki matarsa ya tafi da ita. Wannan shine gaskiyan al'amari. Ran da ya yi aure, in ya sake aure, an san cewa an yi balance, sai su fara rabawa, sai su fara rabawa. Idan kuma ya je ya ga zai iya, ko ba komai ba, za ta iya haƙuri once in a while da je ya same ta. Amma kai wata 7, shekara baka dawo ba, ka ce kai uniform man. Na yi wani case kwanan nan, abin da ya faɗa, ya ce mun ta kasa haƙuri ta. Na ce in ka tafi wata nawa kake yi? Shi ma mai uniform ne. Sai ya ce yana wata 9 zuwa shekara kafin ya dawo. Dan girman Allah, wani irin magana ne wannan? Wata 8 zuwa shekara kafin ya dawo, kuma yana complain, ta yi complain, ta kasa haƙuri, za ta kashe kanta ne ko yar iska za ta zama? So tsarin ne babu. Kuma tsarin fa, bari gaya muku, tun daga gida ne, wajen iyayensu, wajen iyayenmu mata. Ya sai ki tace to ki yi haƙuri mana, ba dai yana turo da abinci ba, abinci ne kawai aure? Sai a ce maka yana turo da abinci, abinci zaka ci, abinci ai kana ci a gidan mahaifinka. Tsakanin da Allah, don Allah mu ji tsoron Allah, wannan abu mu gyara, gaskiyan al'amari mu gyara. Yanzu kin ga zai je ya ɗauko, ya je ya ɗauko ta, magana ne na gaskiya. Yanzu za a ɗauko, yana auro wata dole ya tafi da ita, dan ba zai ajiye ta ba. Za a fara cin maman shi, za ta fito, dangi su fito shi, ai to ke kin yi yara, ai ki yi haƙuri, yaya zaki an mai da ta tsufa, to ciwo ya cinye ta, ɗauki mata. Wannan an jibga take da wannan adalci ne? Ba adalci ba ne, mu ji tsoron Allah. Shikenan tambayoyin ko a'a? Ai wannan an ce mu number 2D Malali, mene? Okay, kun buɗe shago. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a wannan shago da aka buɗe a number 2D Malali Modern Market, wanda ake sai da turarurruka ko da product ne na shea butter product. Shea butter product ne yanzu mun gani, ki yi amfani da shi ki gyara skin ɗinki, ki yi waya matsayin ki na ya mace. Wannan yawa za a koya wa mata, kuma za a riƙa classes a koya mata insha Allah rabbi a wannan number 2D Malali Modern Market din insha Allah rabbi.
To kun dai ji, muna addu'ar Allah ya shirye mu, ya shiri bayan mu, ya shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.